طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد غر المهجلين، سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Barkanmu da dawowa hutun mako na wannan makaranta mai albarka ta Sabilul Huda, wanda mun tafi hutu mai ɗan tsawo na kimanin wata ɗaya ko sama da haka, kuma gashi cikin taimakon Allah a yau ne ake dawowa wannan karatu mai haske da albarka. Da fatan duka abin da za mu biya Allah sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu. Alhamdulillah, kamar yadda yake al'ada, duk sanda za mu koma makaranta mukan da ya tsaraba. Tsaraba ita ce kamar wani abu wanda ba shi aka saba ba, to yau sai a baddala sai a yi shi. Wanda a yau abin da muke sa nake so za mu yi shine za mu ɗan tattauna akan abin da ya shafi wato ilimin hadisi da kuma matsayin littafin Muwaɗɗa ta al'imam Malik ibn Anas, Allah yadda da shi, a gurin littafin malamai. Ita Muwaɗɗa wadda muke biyawa ke, wadda a tsarin littafi, a tsarin hadisi, da yawa daga cikin malamai sukan sa tana zama ta farko a jerin littafai, saboda shi al'imam Malik shi ya fara zuba littafi hadisi a irin wannan zubin. Da haka sai muka fara da ita. Duka sanda Allah ya sa muka sauke littafin Muwaɗɗa, to littafi na biyu da za mu sa shi ne Sahihul Bukhari. Daga Sahihul Bukhari sai Sahihul Muslim. Haka za a yi ta tafiya, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, a zuwa ƙarshe insha Allah sai mun wannan kutubu sita din. To da farko hadisi, idan aka ce hadisi, wasu malaman suna cewa sunna shine zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine masdari na biyu a cikin shari'a. Abu na biyu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye mu koma zuwa gare shi a masadur shari'a bayan Alkur'ani sai hadisi, kamar yadda shi Abdullahi dan Fodi yake faɗa littafinsa Misbahur Rawi: wa ba'du fa'lamil hadisa afdalu ba'da alqur'ani kullu ilmin yaslu li rabbina li'annahu kalamu rasulihi dama lahu salam. Shi Abdullahi dan Fodi ya ce wa ba'du ka sani, fa'alam ka sani, alhadisa, ilimin hadisi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine afdalu kulli ilmin, shine mafificin duk wani ilimi ba da alqur'ani, bayan alqur'ani. Duk wani ilimi ya silu da rabbina da yake da alaka da Ubangiji, li'annahu kalamu rasuli, domin shi zancen manzon Allah ne, dama lahu salam, amince tabbata ga manzon Allah. Saboda haka idan ka ɗauki alqur'ani ba ka da wani abu bayan hadisi, saboda shi hadisi shi yake fassara maka alqur'ani. Fa huwa al-mufassiru lil kitabi wa inna ma nadaqa an-nabiyyu lana bihi ar-rabbi. Ubangiji ya mana zance ne na da hadisi, manzo Allah yana mana zance ne daga ubangijinsa, kuma yana fassara mana alqur'ani. Shi Abdullahi dan Fodi a wani littafi nasa Sirajul Bukhari har iya ya kuma cewa alhamdulillahi alladhi qad istafa bin nuri khuddam hadisil Mustafa, khuddam hadisil Mustafa hum khulafa'uhu almuballighuna anhu ila al-ummati ma yaruna ahlu salatihi humul udulu ilmi sammahumur rasul. Yace godiya ta tabbata ga Allah, Allah istafa, wanda ya zabi Khuddama hadisil Mustafa, masu hidima wa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zaɓe su bin nuri, da haske, ya zaɓe su ya ba su haske. Hum khulafa'u, malaman hadisi su ne halifofin manzon Allah. Hadisi wanda al-Imam Dabarani rawaito, an tambaye shi, manzon Allah ya ce Allah ka ji kan halifofina, Allahumma arham khulafa'i, Allah ka ji kan halifofina. Ka ci su halifofinka? Ya ce wanda za su zo a bayana za su dinga isarwa da mutane saƙona, su ne malaman hadisi. Ahalu salati, su ne ma'abuta salati. Duk sanda suka karanta hadisi suka ce kala rasulullahi, sai a ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su ne kullum suke tare da manzon Allah, su ne suke abokantakan numfashinsa, saboda su ne kullum suke tare da zancensa. Allah ya ba mu albarkacinsu. Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani hudan lil muttaqin, shine shiriya ga bayi masu tsoron Allah, shine kundin tsarin mulkin musulmi, shine makomarsu, shine shiryarsu. Wanda duk yake neman yadda Allah ba ta kan Alƙur'ani ba, ba zai same ta ba. Allah ya saukar da annabi Alƙur'ani, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Duk dai Allah yana magana ya sauka da annabi wani littafi wanda babu irinsa. Da haka da manzo Allah ya karɓi wannan littafi, bayan ya koya wa mutane Alƙur'ani, to kuma yana da wani aiki da ake so ya yi a cikin Alƙur'ani, shine ya musu bayanin Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce ya Rasulullah, mun saukar maka da littafi shine Alƙur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar da su, dan watakila sa yi tunanin cikin abin da aka sauka a cikin Alƙur'ani. Menene bayanin? Shine ka musu sharhin ayoyi, ka bayyana abin da yake a warware, ka takaita abin da ya musu nisa, kai musu bayanin qawaid amma ko ahkamu mujmala wanda watakila ba sani ba, su za su san shi. A cikin suratul Nahl aya ta 64 Allah yake ga annabi, bismillahir rahmanir rahim, wama anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ba mu saukan maka da littafi ba ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai dan ka yi wa mutane bayanin abin da suke saɓani a cikinsa. Za a saukar da Alƙur'ani, Allah zai ce kaza, wani ya ce kaza Allah yake nufi, wani ya ce kaza Allah yake nufi. To wannan saɓanin da suke, manzo Allah shi ne zai rarraba yayi bayani. Kuma Alƙur'ani shiriya ne wa rahmatan, kuma jin kai ne ga mutane waɗanda suke da imani. Allah ka sa muna ciki. Ubangiji ta'ala ya ƙara bayani dan ya nuna maka ba wai iya Ƙur'ani ne kaɗai abin da za ka riƙe ba, sai ka haɗa da hadisin annabi. Ya ce laƙad manna Allahu alal mu'minina, wallahi Allah ya yi wa muminai baiwa, iz baza fihim rasulan, lokacin da ya aiko musu manzo, min anfusihim, daga cikinsu. Mai manzan nan yake yatlu alaihim ayati, yana biya musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana koya musu alkitaba, littafi a Qur'ani kenan, yana koya musu kuma mai alhikmata, hikima. Kaga ashe bayan kitabu akwai wani abu da ake ce masa mai alhikmatu. Allah ya ce wa in kanu min qabla fi dalalin mubin, ko da sun kashe bayan haka suna cikin bata bayyananne. Al-Imam Shafi'i a cikin littafinsa Ar-Risala ya ce na ji daga cikin malamai wanda na yadda da iliminsa ya ce abinda Allah yake nufi da alkitabu anan shine alqur'an, abinda Allah yake nufi da alhikmatu shine sunnatu rasulillahi, sunnan manzo Allah. Da haka ba yanda zaka yi, yanda kake karanta alqur'ani ka nemo hukunci, dole sai ka nemi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma ka nemi hukunci a cikin ta. Idan ka nemi hadisin al-Imam Abu Dawud yana ƙarfafa wannan magana. Mai hadisin yake cewa daga Miqdamu dan Madi Kariba Manzo Allah yana cewa ala inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu. Ya ku mutane ku sani, hakika Allah ya bani alqur'ani kuma ya bani misalin qur'ani a tare da shi. Menene misalin qur'ani? Sunnatu. Sau da za ka haɗa alkitabu da sunnatu, haka ne? Da menene da menene? Alkitabu was sunnatu. Kitabu alqur'ani was sunnatu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai Allah karrama ya fito ya bayani, yace ya ba manzon Allah dama yayi wa mutane bayanin alqur'ani kuma ya hukunci da abin da Allah ya nuna masa bai laifi ba. Ruwa suratul nisa'i aya ta 105, Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. Ya rasulullah, Allah ya saukar da littafi a gare ka da gaskiya dan ka yi hukunci a tsakanin mutane bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka, kakka zama mai kariya ga waɗanda suke ha'inci. Ma'ana Allah ya yarje manzo Allah shi ma ya zama shari'u, ya shar'anta abin da ya gani shi ma ya zartar. Allah ya yarda ya yi masa, ya yi haka, ko ya halatta ko ya haramta, tunda Allah ya ce bima araka Allah. Duba ayat suratul a'raf ta ƙara bayanin haka. Suratul Qur'ani shashi sai yana fassara shashi. Aya ta 157 Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, su ne waɗanda suke bin annabi al-ummiya wanda baya karatu baya rubutu, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat, wanda suke samun sa Allah ya bada labarin sa a cikin at-taura, wal injila Allah ya bada labarin sa a cikin injila. Me annabin yake yi? Gashi ya murhum bil ma'ruf, yana umarta su da kyakkyawan aiki, wa yanhahum anil munkari, yana hana su mummunan aiki, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu at-tayyibat, abubuwan da suke daɗaɗa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, yana haramta musu abubuwan da suke cuta da kazanta. Duk abin da manzon Allah ya ce a bari to cuta ce da kazanta a ciki, kamar cin alade, kamar cin shan giya, kamar caca. Wa yadau anhum israhu, yana sauke musu nauye-nauyen da yake kansu, wal aghlala da ukumi allati kanat alaihim, wanda take kansu. Kaga an ba annabi dama ya rage ko ya ƙara. Sai da tana Asma'u yar Umais, annabi ya rage mata yawan kwanakin takaba da ya kalli uzurinta. Kwana nawa ake takaba? Wata 4 da kwana 10. Wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan. Na'am, a ba shi ba. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, Allah yake cewa arba'ata ashhurin wa ashara. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Duk wanda mijinta ya mutu ya batta, to za ta yi wata 4 da kwana 10. Yanzu Allah sallallahu yanzu kwana ta wai to ai za a iya caji cikin a duba a gani. A tunda manzo Allah ya ce ai wata 4 da kwana 10 nan sai an yi ta. Da ya kalli sai da tana Asma'u bintu Umais tana da uzurruka da yawa, sai ya rage mata, sai ce ita ce kwana 3 shikenan. An gane. Wani ya zo ce ya Rasulullahi na yi aski kafin na jifa, na yi kaza kafin na kaza, ya ce alwala haraja, ba komai, duk an yadda kai. Ma'ana dai abin da ake so ka gane shine ba za ka iya biya alkur'ani ka gane shi ba sai ka koma sunnan manzan Allah. In baka bi sunnan annabi ba za ka gane komai ba. Al-Imam Shatibi ya cika a cikin al-Muwafaqat daga Imran dan Husayn, wani mutum ya zo ya ce masa, Imran dan Husayn yake ce wani mutum, Allahumma salli ala sayyidina Musallim, innaka mru'un ahmaku. Yace Imran dan Husayn sabon annabi ne, yace mutumin kai wawa ne. Atajidu fi kitabillahi zuhur arba'an, yanzu a cikin alqur'ani akwai inda Allah ya ce sallah azhar raka huɗu za la yujharu fiha bil qur'an, Ba za a bayyana karatu ba, ɓoye za a. Akwai inda Allah ya faɗa adadin salloli a cikin Alkur'ani ko inda ake ba da zakka, za ka samu wannan fi kitabillahi mufassiran, da an yi bayani a littafin Allah. To inna kitaballahi abham hadha, littafin Allah ya ɓoye wannan, bai bayyana ƙarara ba. Wa inna sunnata tufassiru zalika, ya bau sunna ne dan tafassara ma haka. Wanda ya ce da Alkur'ani zai, ka san akwai qur'aniyun wanda su kai Qur'ani suke ba ruwansu. Sai a ce to nuna mana Alkur'ani na Allah ya faɗa adadin sallah azhar, a ina ya faɗa adadin la'asar, a ina ya faɗa adadin magariba da isha, a ina ya faɗi wadda ake a ɓoye da wadda ake a fili, a ina ya faɗi yadda ake gyara sahau. A irin rashin tunani nasu, wasu sai mutum ya ce ai kwaikwaya aka yi daga magabata. Kaji ba wai gani suka yi na gaba suna yi, su ma suka kwaikwaya. Wa ya gaya ma ana addini haka? Ba addinin inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, ba haka. Duk abin da ka sani shari'a ta yi bayanin sa filla filla. In baka samu a cikin sunna ba, to koma gurin manzon Allah. Baka samu a cikin Alqur'ani ba, koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan kai mutane bayanin abin da aka sauka zuwa gare su. Wani mutumi ya ce wa Mudarrif ibn Shikhir, wai la tuhaddisuna illa bil Qur'ani, kada a dinga mana wani zance, mu kawai duk magana da za a yi mana, a yi mana zancen Alqur'ani kawai, kada a dinga kawo mana wani hadisi. Mudarrif ibn Shikhir ya ce ya haka? Ya ce da kaji muna annabi ya ce wallahi ma nuridu bil Qur'ani badla, wallahi ba muna nufin za mu kawo wani abu ne sabanin Alqur'ani ba, walakin nuridu man huwa a'lamu bil Qur'ani minna. Muna bin hadisi ne saboda mun san manzon Allah ya fi mu sanin Alqur'ani, shine muke tsira fassara Alqur'ani daga bakin manzon Allah. Hadisi ba wani abu ba ne daban mai sabawa da Alqur'ani. Abinda hadisi yake shine hadisi yana fassara Alqur'ani. Daga cikin ayyukan hadisan annabi guda biyu, abu na ɗaya, shi kansa hadisin shari'a ce mai zaman kanta, sannan shi kansa hadisin kuma yana fassara abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ka ba mu albarka Alƙur'ani, ka ba mu albarka hadisin annabi. Shi yasa al-Imam Ibn Abdul Barri a cikin Jami Bayanin Ilmi Fadli ya faɗa, ya ce al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce inna sunnata tufassiru kitaba wa tubayyinu. Hadisi kawai abin da hadisi yake yana fassara Alƙur'ani ne, yana bayaninsa. Shi yasa tun ada malamai ba su kawai da su ce sun tsaya a iyakan abin da Alƙur'ani ya ce ba, sai sun koma sunnan manzan Allah. Shine suke haɗa kitabu da sunnatu. Dama haka manzan Allah ya ce na ban muku abin da idan kuka bi shi ba za ku bata ba, shine kitaban lahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Ku ba Alƙur'ani, in ba ku gane Alƙur'ani ba ku da sunnata, sunnata ma in ba ku gane ta ba ku tambayi magabata. Haka sai na Umar ga ɗaya daga cikin sabbai, da me za ka yi hukunci? Ce a cikin Alƙur'ani. In baka samu ba Alƙur'ani, ce in da sunna annabi. In baka samu ba sunna, ya ce in da maganganun sabbai. In baka samu ba, ce sai kai tunani da ra'ayin ka. Shi ake cewa ijtihadi. Shi ma kuma ba wani abu za ka kirkira daban ba, a istinbadi za ka yi daga abin da Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Ai akwai ahkam da yawa da ba za ka same su a Alƙur'ani ba, akwai waɗanda ba za ka same su a sunna ba, sai dai kai istinbadi, sai ya baka abin da ake nufi, sai kuma kai amfani da shi. Allah ya mana muwafaka. Yanzu misali, waya tarho, shin ya ce a kawo masa hadisin da ya ce a yi amfani da waya, za ka samu? Babu. Za ka samu mutumin da zai ce yanzu a kawo maka hadisin da ya ce a sha Coca-Cola? Babu. Sai dai istinbadi. Allah ya ce annabi yuhillu lahum tayyibat, ya halatta musu abin da yake kyawawa. To sai ka ciro wannan, sai kai amfani, ka ce abu ne mai kyau, kawai sai amfani da shi, shikenan. Ta ba sigari, ina aka haramta shanta? Ba inda Allah ya ce haramun ne ta shanta ba sigari. Amma dai mun karanta Allah ya ce La tulqu bi aydikum ila tahluka. Wata aya, la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim. Wata aya ce wala tubadhir tabdhira, ko kuma innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Haka shine istinbadi, kamo wasu ayoyin da suke bayani a shashin abu sannan ayi hukunci. Allah ya mana muwafaka. Shine Allah, haka Allah ya ce walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la ya'lamu alladhina yastanbitunahu. Da suka kasa ganewa sai su tambayi Allah da manzansa. In ba su samu gurin Allah da manzan Allah, to su tambayi ma abuta ilimi. Adiullaha wa adiur rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri a nan suka ce al ulama, wasu kuma suka ce masana. Da aka dole amfani da hadisi. Shi sa tun shekarar farko, tun a da malamai ba su kyala sunan manzon Allah ba. Yanzu ne dai Allah ya kama zamani, ko in ce wani abu da aka yi a baya yake ƙara dawowa yanzu na raina sunna annabi. Amma in ka cire sunna annabi, shari'a ba za ta yi da sunna ba, sunna ba. Aka jingina wa malamai aikin tato maganan manzan Allah. Aka jingina cikin malami na farko al-Imam Malik. Imam Malik ɗin nan an haife shi shekara 94 da hijiran manzan Allah. Daga yau zuwa haihuwa Imam Malik akwai shekara 1350 kawai rabanka da shi. Kai kuma ɗan yau wankan roba ka ce Imam Maliku ya yi ba daidai ba, hum rijalun wani hal rijalun. Ka gano abin da ba su gano ba. An jingina da shi a sunna saboda littafin sa Muwatta. Al-Imam Ahmad ibn Hanbalin Ash-Shaybani Abu Abdullah, shi kuma an haife shi a shekara ta 164. Yau akwai abin da bai gaza shekara 1279 tsakaninmu da shi ba. Ya yi littafi Musnad, shi ma yana nan. Akwai Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda aka haife shi a shekara ta 194, tsakaninsa da Imam Malik shekara 100, shekara 100. Tsakaninsa da Imam Ahmad ibn Hanbal shekara 34. A yau tazaranmu da Imam al-Bukhari shekara 1249. Abu sai al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi, wanda aka haifa shekara ta 203, tsakaninsa da al-Imam 203, tsakaninsa da Imam al-Bukhari shekara 11 ko shekara 10. Shi ma da yana nan, tazaranmu da shi yanzu shekara 1239. Wannan malaki kama kafa da su yana ilahi bi khairil khalqi, ko wannan kasida daha tafaddulan bi zawril Bukhari al-imam allazi zaki shahirul mazaya man bi kartanka qabruhu mufiyu ila al-aqdari ra'ihatal miski وما بوراء النهر من كل سيد أو خراسان تضايق عن سبكي أزره بن سابورا من بعد خدنه الإمام البخاري دفين بخرتنكي وصاحبه القطب المعظم مسلم خديم رسول الله في عالم الملك. Ko ya ce Allah ka hore mun ziyarar Bukhari, ka hore mun ziyarar Imam Muslim. To su ne. Akwai al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib al-Khurasani, wanda aka fi sani da Imam An-Nasa'i. Shi kuma an haife shi a shekara ta 210 da hijiran manzon Allah. Yau akwai kimanin shekara 1233. Abu Dawud Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, shi kuma shekara ta 202, akwai kimanin shekara 1238 tsakaninmu da shi. Abu Isa ibn Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi, an haife shi a shekara ta 209, tsakaninmu da shi akwai shekara 1234. Abu Abdullahi Muhammad ibn Yazida ibn Majah al-Hafiz, shekara ta 207 aka haife shi, tsakaninmu da shi akwai shekara ta 1236. Dukansu Allah ya da su. In Allah ya nuna mana da ranmu, haka za mu jere wannan kutubu sita duka sai mun biya su da yadda Allah. Allah ka sa da ranmu ka nuna mana. Malam mai rauni ya biya su, ya sun biya a makarantarsu. Saboda haka ba abin da ya gagara Allah. Kar ya sa wani abu ya sa ka kyamata sunna annabi. In ka kyamata sunna, an raba ka da ita, kuma ba za ka gane shirya ba kwata-kwata.
Wannan littafi da muke yake gaban Muwadda wanda muke biya shi, al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya da shi, ana gabatar da shi a kansu saboda gabacinsa. Ya wallafa shi a kimanin shekara 40. Haka ya gaya wa Umaru dan Abdulwahid, almajirin Auza'i, da ya je gurinsa, suka biya Muwadda a kwana 40 saboda suna tafiya da gaggawa. Al-Imam Malik ya ce musu: "Kitabun allaftu fi 40 sanatan akhadtumu fi 40 yawma." In yi littafin nan shekara 40 ina yin Muwadda, ban gama ta ba, amma ku zo ku kwana a kwana 40 ku sauƙi ta. Sai ce: "Ma kalla ma tafqahuna fi." Ba za ku gane karatun da yawa a ciki ba, kaɗan za ku gane. Allah ya dire shi. Sarkin zamaninsa Abu Ja'far al-Mansur al-Khalifa al-Abbasi shi ya nemi Imam Malik ke littafin, sai abin ya zama arashi. Shi ma dama Imam Malik yana so ya yi, kuma sai ya haɗu da neman shi Abu Mansur, ya ce masa: "Ina son ka yi littafi, ita nufi Shawazi ibn Mas'ud, ka nisanci wato shizuz na Ibn Mas'ud." Shawaz, maganganu Abdullahi dan Mas'ud, an samu maganganu wanda suka dan ratse, wanda ba mashhurai ba. An ce shazi, abin da ya saba da abin da aka sani bai ɗaya. To ya ce maganganun Ibn Mas'udin shazai ɗin nan da aka samu, ina son ka nisance su, ka nisanci shada'i da Ibn Umara, tsananin tsananin Ibn Umar, saboda Ibn Umar in ya ga an ce ga ruksa ga azima, to shi kuma ya fi amfani da azima saboda cikakken lada. An gane ai? Yanzu an ce za ka iya tasbihi uku, subhanallah, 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 an samu manzo Allah yana yi, an samu kuma yana yin 33. To aziman zai ɗauka shi Ibn Umar 33 ukun zai ɗauka, ba zai ɗauki ƙasa da haka ba. An gane ai? Shi na azima. Sai ya ce to ka haɗa mana tsakanin wannan wa rukhasa Ibn Abbas, shi kuma da sauƙaƙe sauƙaƙen Ibn Abbas. Shi kuma Ibn Abbas duk inda rakhais yake aka ce wannan sauƙi ne, sai ɗauka. Allah ya halatta duk matafi ya ajiye azumi. Tafiyar da za ka yi ƙasar ka ajiye azumi. Yanda gana in zan tafi ɗan batta zan iya ajiye azumi, amma Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum. To shi Abdullahi dan Abbas, tunda an ce a ɗauki sauƙin, shi sai ya ajiye azumi. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar sai ba zai ajiye ba. Duka kuma an samu a sunna annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wanda ya ba laifi a ciki. Sai ce abinda nake so, ina so ka rubuta min waqsid awsadal umuri, a kawo addini wasdan abinda sahabbai suke kai da abinda magabata suke kai, kuma waje alhazal ilma ilman wahida, a mai da wannan ilimin ya zama wato ilimi guda ɗaya, kowa ya tattara ya koma kansa. Allah ya amsa addu'a Imam Maliku da fatan da shi Abu Ja'farin Al-Mansur yake a waɗannan shekaru 40. Imam Maliku ya dukufa ya rubuta mu littafi, shine ya sa masa Al-Muwaddau. Muwaddau ma'anarsa al-mumahadul munaqqahu. Muwadda hanya gwadabe bugagge. An gane? Gwadabe bugagge shine Alfazazi yake kwatanta manzon Allah sallama yake cewa waɗari muwaddau. Annabi ya zo ya sa hanya ta zama gwadabe bugagge. An ce gwadabe bugagge, a ƙauye ne ake irin wannan. Za a ga gona can, labi can, kaza, duk haka, ko shamfanya nan, wane ne hanyoyi. Amma akwai wata hanya da za ga ta fidda kanta saboda ita mutane suke bi, ba ƙaya, ba tudu, ba kwari, ba gangare, ba rami, ita ce sambar hanya ta bi. To kawai in ka zo ka bi ta, ko ka rufe idan ka za ka ringa tafiya. In ko ka ce kai ba ita za ka bata, cikin kunya kunya za ka bi, za ka hau shan fanya, za ka tsallaka ka, za ka yi kaza, kaga sai tushiya ta buge ka, sai ka je ka buge ka ji ciwo ko wani abu mai kama da wannan, baka ba hanyar da ake bi. Amma hanyar jama'a mu waɗau wadda aka gyara ta, aka inganta ta, aka kyautata ta, to ita ce ɗariƙul muwaddau.
To shine Imam Malik sai sa littafin sa Muwaɗɗau. Ga wata hanya wadda na lausasa muku ita, kawai bi za ku. Shine ma'anar Muwaɗɗau Maliki. Allah ya ba mu albarkacinsa. To wannan kyakkyawan niyyar da yi sai da ya zama Muwaɗɗa din ita ce asali, kuma duk wanda zai rubuta ilimi a yau sai ya koma mata. Al-Imam Ibn al-Arabi Abubakar Al-Hafiz, Allah ya da shi, a sharhin Tirmidhi, yayi sharhin Tirmidhi Aridatul Ahwazi, yana faɗa Ibn al-Arabi ɗin shine wanda yaran nan suke zagi zagi karara, suke kawo na zagi Ibn Arabi, wai ya ce wai an kashe Imam Hussein takobin kakansa, wai a cikin littafinsa a ya sunan littafin ne Al-Awasim, an ce kuma ina gurin yake, sun kasa faɗa a ina ya faɗa, wai a littafinsa Al-Awasim min to ina gurin yake? Allah kiyaye. Wannan Ibn al-Arabi din shine malai yake faɗa a cikin littafinsa da sunan Kajalla, Muhammad dan Arabi ya faɗan. To Ibn al-Arabi ke al-Maliki, sunan yana haɗewa mutane. Ibn al-Arabi malamin hadisi, akwai Ibn al-Arabi malamin sufaye mai Futuhatul Makkiya. To shine malamai suke bambancewa, in aka sa Ibn Arabi ba da alif da lami ba, to shine sufi, as-sufi mai al-Futuhatul Makkiya. Ibn al-Arabi kuma in ba ƙara ba, to shine wannan mai sharhin Tirmidhi din, Allah ya yarda da shi. To shi Ibn al-Arabi yana faɗa sharhin Tirmidhi, ya ce al-Muwadda huwa al-asl al-awwal, Muwadda ita ce asalin farko, wallu babu kuma ita ce ƙwaya. Asalin rubutun hadisi da wani malami zai zo yayi, to a cikin Muwadda ya cira. Sai ya ce kuma wa kitabul Bukhari huwa al-asl sani, shi kuma Imam al-Bukhari da ya zo sai ya zama shine asali na biyu, sai ƙara gyara hanyar, sai ya ce wa alaihi ma banal jami'u, duka malaman hadisi da suka biyo bayan su, to da su suke kwaikwayo, kan Musulmin wa Tirmizi, kan Muslim da Tirmizi da shauransu. Kaga kenan abin da ake so Imam Malik din yayi, ya littafin Muwadda dan ya dada mutane kan gwadabe ɗaya. Allah ya yarda yayi wannan littafin. Shi kuma Imam Shafi abin da yake cewa ma ala zalil ardi kitabun bala kitabillahi asau min kitabi Malik, babu wani littafi da ke bayan ƙasa bayan Alkur'ani da yafi inganci irin Muwadda. Irin magana Alhafiz Mugula ɗaya, shi kuma ya ce awwalu man sannafa sahiha, farkon malamin da ya fara littafi wanda za ka kalla a ce masa as-sayyu shine Imam Malik ibn Anas, Allah ya yarda shi. Da haka Imam Malik da ya fara littafin hadisin da ya fara tattara, sai da ya tattara hadisi ɗai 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 har guda 9,000, yana tankaɗewa, yana rayayewa, yana baka cewa maganganun ilimin malaman hadisi Hijaz, malaman Madina, malaman, yana haɗawa, yana haɗawa, yana haɗawa, sai da ya koma hadisi 1720 a yanzu abin da yake cikin ta tsakanin maganganun Annabi da sahabbai da tabi'ai. Haka al-Imam Abubakar al-Abhari ya faɗa. Akwai musnadi 600, mursali 222, mawqufi 613, maganganun tabi'ai 285. Akwai saɓani, amma akwai littafi Musnad al-Musnad 02 ne ina da shi, wanda ya bayani ya warware ga maganganun da aka yi akan hadisan Muwadda. Da yawa abin da ya sa malamai suke tsallake Muwadda su ɗau Bukhari, saboda shi Muwadda ba littafin ɗalibai ba ne. Za ka ji wani lokacin kawai ya ce balaganawa ne ko haddasanawa ne an sikati. Sikati ɗin nan shi kansa malamai da suka ta bayani waye sikati ɗin nan da yake faɗa, ko an rajulin ko an wane, duk sanda ya faɗi magana su suna gane wa yake nufi. Yanzu kamar Malam Kabara in yana karatu, Malam Kabara in ya ce malam ya ce mu, wa yake nufi? Na? Malam na tsugu. Inda ya ce malam ya ce, inda ka Malam Kabara yana karatu ya ce malam ya ce mu, to yana nufin Malam Ibrahim na tsugu.
In ka ji ko Malam Kabara ya ce wani mai sunan malam, to sunansa Ibrahim. In kuma ya ce malamin mu alƙali ya ce, wa kenan? Alƙali Ibrahim Ibn al-Ustaz. Kowane malami akwai istilahinsa, kowane malami, ko ba ka bane? To daga bayansa ne in ka ce malam kuma sai a ce Malam Kabara ce, ko ba ka bane? Yanzu ka zo kana zaune, in a yan Tijjaniya suna bayani, in suka ce shehu ya ce, wa ke nufi? Shehu Ibrahim. In ka je Sokoto suna bayani suka ce shehu ya ce, wa suke nufi? Shehu Usmanu. Sai ka san istilahin malamai, sannan istilahin mutum, sannan za ka masa hukunci da abin da yake cewa. An gane? Saboda haka yanzu ɗan izala kuma suka ce shehul islam ya ce, Ibn Taymiya, kowa da irin nasa istilahin. Da haka Imam Malik shi da ya tashi da irin wannan istilahin ya dinga amfani. In ya ce siƙatu gangaren ya ce, to su ɗaliban na sun san waye siƙatu, an ce shi ne wani, an ce shi ne wani, sun san waye ke ne. Allah ya mana muwafaka. Kamar ka je makaranta ka ana wandan loga. Wane ne wandan loga? Malam Anas Ibnu Duraidu, dan Duraidu, wandan loga. In ka je makarantar kana, in kuma kana cewa wa wani littafi da ake ce masa wai kan akuya, ko a kan akuya a cika da gashi, dole sai yanda aka burbura. Suna ce Ibnu Ashir shi ne dole a cika da gashi. Wani gurin an gane ma'ana, wani gurin ba za a gane ba. Ko akwai istilahi. To saboda haka Imam Malik ya yi amfani da istilahat wanda sai ka je ka bi hanyar koyarwar sannan za ka san menene. Yanzu kamar ina sha'awar Musa Sirajul Bukhari, ko ba mu sa shi ba, ya kamata mu yi masa bita ta kwana 3, a gayyato malamai su zo a wai menene Bukhari ne, menene Sahihul Bukhari, wai littafi ne da haka kawai zan buɗa shi in karanta, ko littafi ne da kawai ni ina zaune zan ce ban yarda da an ce ba. Kai ka san Imam Bukhari kuwa? Ka ɗauko Sirajul Bukhari ka jin da shi Abdullahi dan Fudu yake faɗa kafin ma ka gane ma menene ma Bukharin. Yanzu zai jera maka hadisai irinsu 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 guda uku a jere, baka san me yake nufi ba. Ni abin da yasa Sahih Muslim na fara karantawa, shi sa na fi saba da Sahih Muslim kuma na fi jin daɗin sa. Muna karanta Sahih Bukhari, amma abin da yasa da muna yara farko farko ni ban fiye jin daɗin Sahih Bukhari ba saboda mukarraratu. Ba wai bana jin daɗin biya shi ba, afwan, ka san kowa akwai wanda ya fi jansa. Ni Sahih Muslim ya fi jana saboda jin daɗin siyakinsa da kyan zubinsa. Dama sun ce malaman wai mutanen Afirka sun fi son Sahih Muslim. Shi Bukhari akwai mukarraratu. Yanzu nan zai ma babi ya kama hadisi, a gaba kuma sai kuma babi ya kama irin hadisin, akwai abin da yake nufi. Sai ka karanta Sirajul Bukhari, ko dai yana so ya gaya maka isnadin ka ƙara yawan isnadi bayan wannan ya karbo a hannun wannan, ko kuma yana so ya gane maka ka bayyanar da fiqhunsa a cikin tarajumu nasa. Fiqhul Bukhari fi tarajumi ko haka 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 haka. Saboda haka sai in aka wani sai ce ya zagi Bukhari ko ya zagi Muslim ko ya aibata, sai ka ji zuciyarka ta zo nan. Abinda zai bata maka rai, ka ji kamar ka haɗi zuciya ka mutu. Wanda yake magana a kan shi kansa, wanda yake maganar Bukharin da kansa, wanda yake aibata shi bai san shi ba. Shi kansa wanda ya rubutun da ake kwafa a zagi Bukharin da shi, shi ma bai san Bukharin ba. Shi ne takaicin ta Imamu Shafi'i, yana ina abokin magana, da wa za ka yi magana? Na haka Allah ya mana muwafaka, Allah ka yi mana afuwa. Naka wannan sunan mu riƙe ta da kyau. An turo mu wani bidiyo, na tura ba ali daga cikin yan uwa, abin tausayi, abin dariya. Daga cikin malaman da yake son ya zagi sai Imam Bukhari, wai kafa hujja da yake cewa kai abin ma tsallake Bukhari, tunda A ka'idan maganar Sayyidina Umar waki zaki Sayyidina Abdullahi dan Umar. Wai Allah kiyaye kiyashe mu tafi. Wai shi Abdullahi dan Umar shi ya kirkiri a fifita babansa akan annabi. Karara aka magana take ba canci. Wai wannan fikirar ta Abdullahi dan Umar ce. Abdullahi dan Umar fa, ko ba kuma Abdullahi dan Umar nan ya taba ganin annabi. Ni kadai wannan abin ya ishe shi daraja da kima. Wai shi ya kirkira a fifita mahaifinsa akan manzo Allah. Me hujja? Wai sai aka ga hadisin Ibn Salul. Kuna ji ba? Wai annabi ya zo zai wa Ibn Salulin sallah, wai sai na Umar ya ci kwala annabi. Kai jama'a, a gaba ɗaya matanin hadisin babu wannan magana. Wai ya ci kwala annabi, ya fusgo shi, wai ya ce mai ba an hana ka ba. Ka ji wani exaggeration na sai an lalata tunanin. Ai tunda an hana ni, ai dan zabi aka bani. Ka haba jama'a, dole sai an koya mutane iya zaɓen annabi. Ko ai zabi aka bani kaza kaza. Ko sai ga ayan ta sako, me yasa Umar ya hana ka kaki hannuwa? Duk a cikin ayat fa. Hadisin da muke biya shi muna kuka, muke biya shi muna ganin girman manzon Allah a cikinsa. Rahmaniya annabi da baya son a kona kowa. Ibn Salulin kowa ya san karar da rayuwarsa ya akan cutar da annabi. Har shiryawa ya taɓa yi a kashe annabi. Wahammu bi malam yanalu. Ibn Salulin ne, su ne munafukan suka shirya za a kashe annabi. Amma saboda jin kai irin na annabi, wa har Ibn Salulin baya son a kona. Ya tafi, Allah ya ce ko ya roƙa man gafara so 70 Allah ba zai saurare shi ba. In tastaghfir lahum Allah tastaghfir lahum la yaghfir Allah. Annabi ya ce shikenan zai masalla. Lallashin Allah yake, Allah ya magafara. Da ya je zai masalla, su kuma masu kishin annabi su sai na Umaru sai suka ga Ibnu Salulin zai ci bagas. Ibn sai na Umaru sai riko riga annabi ya jawo ta ce ya Rasulullahi wallahi ba za ka yi min sallah. Kishin annabi ne sai wannan. Shi mai faɗa wannan watakila bai da mutuncin da wasu suke iya sa shi ko zana shi sa yake ga sai na Umar wannan. Duk girman ka ko wani da in yazo ce ka ai ba za ka yi ba. Haka ne? Akwai yan gaba gaba da za su ce ba za a yi ba, ko su ce sai ka yi, ko kana so ko baka so sai ka yi. Watakila shi ba shi da irinsu, bai da mutuncin da yake da irin wa'annan mutanen, shi ne yake zaton yin hakan rashin ladabi. Mu mun san ana yi. Ɗa ma yana ubansa abu, uba zai abu ya ce a ba za ka yi ba ba gaskiya mutanen nan ba za ki gaske, ko mutanen nan kaza suke ce a rabu da su zan yi, ai kaza kaza kaza. Kishin annabi ne yasa sai na Umar ya jawo annabi ya ce ba za ka yi mai sallah ba, saboda ya san sallah annabi in yi wa Ibnu Salulin zai iya tsallakewa, kuma ya ci bagas, kuma an san abin da Ibnu Salulin yi. Menene ba kuwa ciki? Kuma su irin wannan Allah ya haɗa ka da su, wanda abokanka ne, wasu ma ƙannanka ne, za su ce maka yi kaza, kishinka suke yi. To su kuma irin wannan ba da faɗa ake musu ba, dole ka bi su a hankali yadda za su gane. An gane, kada a yi kaza, a yi kaza, a ka a yi kaza, akwai irinsu, akwai su, kowa ma kuma yana da su. Ko abokanka wanda sun ce ba za a yi kaza ba, ko iyalanka za su gaya musu kaza muke so a yi, wani ya ƙi yadda a yi kaza, a yi kaza, sai a gaya musu, sai su sasa. Ko ba haka ba? Ana yi. Ni a abokaina karatu nake kawowa. Akwai wanda ya ce matar sai ta tafi gida, ta kira ni na ce ba za ta tafi ba, ko ƙofa gida kake fito, ce ban da shi. Na kira shi na ce ka ce ta tafi gida, ni kuma na ce ba za ta tafi ba, inda abin da za ka yi ni za ka yi wa. Mutunci kenan. Idan na san na ce masa haka zai zage ni ko ya haura ni, zan shiga ne ni ma? Ba zan shiga ba. Ita ma dan ta san yana da abokan da za su iya gaya mai ya jini. Shi kenan fa abu.
Amma sai aka canza, kamar yadda aka ce wa an rubuta wai annabi yana tufa sahabbai yau. Haka ba aka ce wai an ce wai annabi yana tufa sahabbai yau. Na ce to a gurinsa yake yawo. Mu ko yanzu annabi ya zo ya tofa, yanda sabon suka yi tsalle suka riƙe, haka za mu. Kagan kamar sai da kake ɗinnan ka kamar kafi ni girma, haka za mu kokawa da kai in murgo ka a baya sai na karɓo ni ma na ai ba a jira a ce shugaba zai sako mana rabin yawunsa a nan. Ai ba bambanci tsakanin waye mai ƙarfi, waye mara ƙarfi, waye mai kuɗi, waye babba, waye ƙarami, waye yaya, waye ƙarami, ba wannan. Ko kawai ake aje a samu rabo a gurin manzo Allah. Shi yasa ana shiga halarsa mutanen Sudan su kwanta rawani suke. Shehu Muhammad, irin Shehu Muhammad sauransu suna shiga masallaci a kwanta rawani, saboda ai ba mai hula a gurin, shi kare ne mai ita. Ko yanzu shugaba sallama zai zo yi wannan a zubo yawon, wallahi na san akwai wanda za su iya ba da ransu akan wannan yawon su shafa su shafa a fuskar su, wallahi za mu bayar. A to ba gashi nan kuma malam magajin tanduna ba ban sani ba ko ya canza yanzu. Da dai za a ban zabi da raina da gashin nan, da dai za a ban zaɓi da raina da gashin nan, da sai in zaɓi gashin nan na kayan mujittaba. To jama'a haka hadisi yake. Abinda zan cika mana da shi saboda lokaci ya kure. Akwai muwaddawoyi da yawa saboda ɗaliban ilimi za ku iya cin karo da su. Abul Qasim Ibn Muhammad Shafi'i ya kawo ce an samu wadda kimanin 11, amma dai waɗanda suka fi shura akwai muwaɗɗar Yahaya ɗan Yahaya, ita ce tamu wannan. Akwai muwaɗɗa ta Ibn Bukairin, na taɓa ganinta. Akwai muwaɗɗa ta Mus'abu Zuhuri, akwai muwaɗɗa ta Ibn Wahabin, ita ma na taɓa ganinta. To su suka rage. A ƙarshe ma duka waɗannan sun ɓata, an fi ganin guda biyu, muwaɗɗa ta Yahaya ɗan Yahaya da muwaɗɗa ta Ibn Bukair. Kakka rikice don kaga wata ta, amma dai duk muwaɗɗa Imam Malik ce, kawai gurin nuska ne wajen kwafa, tunda faɗa yake suna kwafa, to ana aka samu saɓani. Shi kuma muwaɗɗa Yaya ɗan Yaya ta samu karɓuwa saboda abubuwa da yawa. Babban dai abin da yasa ta samu karɓuwa saboda ladabi a wajen karatu, shi ya cinye da wannan. Shine Imam Maliku ya zinjina masa, ya sa masa suna Aqilul Andalus, kuma Allah ya bashi karɓuwa. Duk sanda ake bin muwadda sai Allah ya bashi wannan lada, Allah ya saka masa da alkhairi. To wannan shine dai khulasar maganar. Sai shuruhu nan wadda saboda ɗaliban ilimi, babu wanda ya muwadda hidima irin mutum biyu. Akwai Hafizul Maghribi, Hafizul Maghribi Abu Umar ibn Abdul Barri Annamiri, gaskiya yayi wa muwadda hidima ba kaɗan ba. Ibn Abdul Barri da shi da Imam Suyuti, ban ga wanda suka yi muwadda hidima irinsu ba. Ibn Abdul Barri yayi sharhin ta At-Tamhid, wanda a yanzu in kana son ka sai At-Tamhid sai ka sa sama da 45,000. Ya zo ya rage shi, yayi al-Istizkar, shi ma da yayi yawa to ya rage shi, yayi Al-Kafi fi fiqi ahli Madina, shi kuma wannan kowa zai iya siyan sa, ba zai bi 2,000 ba. A ciki ne wani abu da ya burge da ya zo bayanin sallah, ya ce idan mutum ya kabbara fa yusdila aw ya qabila, ya ce ko ya sadalu ko ya qabda. Ibn Abdul Barri, saboda ba gurin rugun tsamin ilimi ba ne, yayi at-Tamhid in kana so ka bi shi a can, zafi mu damin asanid, yayi al-Istizkar in kana so ka bi shi a can. To malamin ya tumbatsa ƙarshe kuma sai dinga bada khulasar karatu, sai dinga bada khulasar karatu. Zaka ji baya wani kokai kokai saboda buta ce ta cika, sai dai kawai ta ringa bada madarar karatun. Sai malamai ne za su ringa tsinta, malamai ne za su ringa tsinta. Bayanin malam ƙarshen zon maulidin sana Alai Sabi Bako yana bayanin Isra'i da Miraji, ya ce wannan Allah ya yi kaza, ya malam kabar ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai da ya ji sama, ya wuce sama, ya je Sidratul Muntaha, ya je gurin Sariful Aqlam.
Aka ce ya Muhammadu ka tsaya, ubangijinka yana sallah. Sai ce anan zan tsaya, ba na son gaddama, wanda bai gane bai biyo ni gida, wassalamu alaikum. Haka ce, haka malamai suke. Allah ya ba mu albarka. In kuna so in ba ku masu irin wannan baiwar, masu hulasan magana, su ringa jiko in suka yi magana ku ringa naɗatta, kuna bita da kyau, kamar Malam Ibrahim Khalil, kamar Malam Umar Sani Fagge. Ban fiye son in dinga sa misali da Halifa ba saboda nawa ne ka ci to ba laifi wani nasa, amma Halifa shi ma Allah ya masa wannan baiwa. Tun zai faɗi magana baya ba sa magana da yawa, mutum ya faɗi ɗaya, biyu, uku, to ya isa. To kai kuma sai ka ji za ka yi ta warware ta da yawa saboda aikin da yake cikin. Amma duk shafi na kaza, dubu kaza, lamba kaza, wani kaza, dubu kaza da hadisi na 100,000 kaza, ta safa kaza, ba da Allah ya tawalar da mutane ne ka ce wani shafi na dubu kaza. Can za ka je wanda ke neman shafi kaza da dubu kaza dubu kaza, can bayar zai je ɓangaren yan mukarana sai je ta buga kuma alƙala. Amma ina zauna kamar ka ina zauna karatu ka cika inda ibn kaza da ibn waye ibn kaza. Allah ya mana muwafaqa. Ibn Abdul Barr yayi at-Tamhid, yayi al-Istizkar, yayi duk sharhi ne na Muwatta da bayanin asanid. Akwai al-Muntaqa na Baji, shi ma sharhi ne na Muwatta. Akwai Tanwil Hawalik na al-Imam Suyuti, shi ma sharhi ne na Muwatta. Akwai Kawakib an Hajjil Masalik na al-Imam Zarqani, shi ma sharhi ne na Muwatta, za ku ga na fi amfani da shi. Akwai Al-Qabas na Ibn al-Arabi, sharhi ne na Muwatta. To na ƙarshe ƙarshen wanda naga sun yi Muwatta sharhi shine Usaimin, shi ma yana da sharhin Muwatta da ya kai an mata hidima da yawa gaskiya. Akwai Isaful Mubadda, littafai da yawa akan Muwatta suna da yawa, suna da yawa. To a nitsa cikin nemo abubuwan da Allah ya ji a cikin littafi. Albarka, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya amfane mu da abin da muke biyawa, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Wannan littafin Sakaf, Mas'alatul Ru'ya, Ru'yatul Lahi ta'ala fi dunya wal akhirah, shi ma Sakaf kai faɗa wannan hadarin na raina hadisai, na raina magabata. Allah ya kiyaye. Wai dukkanin ya kawo yana magana akan shi bai da za ga Allah wala a duniya wala a lahira. Ya ga littafin kaza, Daru Kudini, Ibnu Qayyim, duk sun kawo hujjoji, amma wannan duk baya bai tabbata ba, duk zai hadisan ƙarya ne, kaza kaza kaza, Banu Isra'ila ne suka yi, ko kuma kawai dogara aka yi da maganar Ka'abul Ahbar da Abdullahi ibn Salami, kaza kaza kaza. To mu da an ce mana za ga Allah, innakum satarawna rabbakum, za a gan shi a lahira. Wanda da ya ce ba za a gan shi ba shine ba zai gan shi. Allah ka nuna mana shi. An illa ma al-ahba'i ru'yataka allati ilaiha qulubul awliya'i tusari. To wannan shine takaitaccen bayanin da muka yi akan ilmul hadisi da kuma littafin Muwatta ta al-Imam Malik ibn Anas, wanda sati mai zuwa zamu dora insha Allah. Daga cikin aikin da Imam Malik ya, hadisin da zamu tashi, babin da yake halatta mutum zai iya sallah da mayafi ɗaya ko da riga ɗaya. Daga cikin maganar da Abu Ja'far ya masa cewa a nemi a bi tsakanin rakha'is da azaib. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi sallah da riga guda ɗaya ko tsawonta ya kai sama. Amma kuma an samu shugaba alaihi salatu wasallama a ƙarshe ya yi naskin wancan hadisin, ya yi amfani, ya yi sallah da mayafi guda ɗaya da ya lullube jikinsa. To Imam Malik sai ya zaɓi wannan makruhi ne, sai inda larura sai ka sa jallabiya ka kai sallah ko ba wando a ciki. Shi za mu tashin Allah da sati mai nan. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasallam. Watan ba.